Yayin da Rasha da Amurka suka fara tattaunawa don kawo ƙarshen yaƙin Ukraine, shugabannin Turai na tattauna hanyoyin da za su tabbatar da cewa yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin ta kai ga samun zaman lafiya mai ɗorewa. Sai dai masana harkokin tsaro sun faɗa cewa shirin samar da zaman lafiyan zai zama babban ƙalubale da dakarun Turai suka fuskanta a cikin shekara 30 da suka wuce. Bayan sanarwar da Donald Trump ya yi na cewa zai gana da Vladimir Putin wataƙila a Saudiyya bayan tattaunawa ta wayar tarho na tsawon sa'a ɗaya da rabi a makon da ya gabata, an fara nuna damuwa a Kyiv da kuma ƙawayenta a Turai na cewa cimma yarjejeniyar ba tare da su ba zai buɗe hanyar sake ɓarkewar sabon faɗa ko rikici a gaba a faɗin nahiyar. Birtaniya a shirye take don tura dakarunta zuwa Ukraine domin taimakawa wajen samar da tsaro a matsayin wani ɓangare na yarjejeniyar zaman lafiya. Abin da ya dawo da batun da Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya buƙata a bara. Sai dai bayan wani taron gaggawa da shugabannin Turai suka kira a Paris a ranar Litinin, inda aka samu rabuwar kawuna a kan batun. Haka zalika sun nanata cewa duk wata yarjejeniyar zaman lafiya za ta buƙaci Amurka ta dakatar da Rasha daga ƙaddamar da ƙarin hare-hare kan Ukraine. Amurka ta yi watsi da batun aika dakarunta kuma ta nanata cewa alhakin tabbatar da tsaron Ukraine na ƙarƙashin Turai. Wannan ya janyo shakku kan cewa ko za a samu zaman lafiya ba tare da hannun Amurka ba. Ku biyo mu da misalin ƙarfe 7 na dare domin jin cikakkun labaran duniyan kunnen kanawa.